Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala ya ce abin da aka ce ma biɗa shine duk fararren abu a cikin addini wanda aka fare shi yana kama da addini amma shi ba addini bane, kuma ana ƙoƙarin yin shi domin neman kusanci zuwa ga Allah. Wannan shi ake ce ma biɗa. Fararren abu a cikin addini wanda yake kama da addinin amma shi ba addinin bane, ko mai yin shi yana ƙoƙari wajen yin shi domin neman samun kusanci zuwa ga Allah. Wannan ita ce ake ce ma biɗa. Kuma duk wani abu irin wannan wanda ya yi shi baya da komi, baya da sakamako a wajen Allah. Ya yi aikin banza, ya wahala, bai da komi a duniya na girma da kusanci da tsalkaka, sannan a lahira bai da wani sakamako sai hasara da taɓewa. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu yin biɗa, ya tsoratar da mu farar bakin abubuwa cikin addini. Ya ce duk wanda ya fari bakon abu a cikin addini wanda ba umarnin mu akan shi, an mayan masa. Ya kuma ce a ruwayan Muslim, duk wanda ya aikata wani aiki wanda ba umarnin mu akan shi, an mayan masa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ranar Juma'a sai ya mu mutane kashedi akan yin biɗa. Ya kuma faɗi a cikin hadisin Irbad ibn Sariya, ya ce masahabbai duk wanda ya dogon rayuwa a cikin ku zai ga bakin abubuwa da yawa wanda ake fara aka farar a cikin addini. Sai ce to ina maku wasiya da ku riƙe sunnata da haƙoranku na ciki don kada wani fisge maku ita.